أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci da muka tafi na wannan shiri namu na Zo Ka Sha Mamaki, shirin da ke baku a wato nishadi da kuma kawo muku ababen al'ajabi daban tausayi daban dariya da dai sauransu wanda suke faruwa a wannan duniya tamu. Kafin mu tafi hutu rabin lokaci, Malam Zakariya, kana ba mu labarin wani almajiri da amarya da angonta. Ka san a ƙasar Hausa akan samu wato al'adan ɗan aiki, ma'ana almajiri wanda ya tafi wani gari karatu ya ɗan riƙa aikace aikace a gida.
Hakika da gaske. Wannan shi ma shi ne kuwa.
Ina jin irin shi ne ko?
Hakika da gaske.
To ya ta kaya tsakanin wannan?
Shi ne yana ɗan wanke-wanke da ai wato ainihin ita amarya ce, soyayya ta yi daɗi ita da wato ainihin angonta. Angonta tana so kuma ta samu abin da za ta faranta wa shi angonta rai. Ranar dai ta rasa ita me za ta yi. Akwai abin nan da ake kira da kek, ina ga malam ya gane kek. Irin abu ne na ci haka na kayan maƙwalashe.
Eh, na'am, na fahimce shi, na ma gane shi.
Aiwa, ta ce to ina ga shi zan wa. So kuma wani irin shakali nake so in masa wanda zai burge shi? Sai ta ce to zan samu moli. Malam ya san moli ai. Abin da ake haɗa biredi ko kuma abin nan ko bulo na ƙasa haka.
Na san moli, eh, da Larabci suna ce mai ghalib ba?
Galib ko? To hakika shi ta samu wannan.
Eh, na san moli.
Sai ta samu shi moli din mai kama da heart, wannan alama ta soyayya, zuciya kenan.
To, na'am.
Ka gane ai. Ta ce to ina ga a cikin wannan idan na yi masa za a sami dacewa.
Mm, na fahimta. Mm. Mhm.
Ita matan nan ta fara haɗa fulawarta da shauransu, za ta fara shi wannan kek da za ta haɗa wa mijinta.
Mhm.
Tana cikin yi sai ta kirawo shi almajirin nan. Ya zo ya ɗan wawwanke mata kwanuka da ɗan shauransu.
Mm. Mhm.
Yana zuwa sai shi almajirin ya ga wannan shi moli. Ya ce menene wannan amaryar ne?
Mhm.
Ta ce wannan shi ake kira da love.
Mhm.
Ce to shi kenan. Tafa. Girki ya ɗan lokaci sai ta ce to wane shi almajiri kenan.
Mm.
Zo ka kula min da wannan abin kar ya ƙone, zan shiga banɗaki in yi wanka.
Mhm.
Tunda gashi mai gida lokacin sa ya kusa dawowa.
Mm.
Shingin lokaci kaɗan ya dawo. Ya ce to shikenan.
Mhm.
Shi wanga almajiri naka da ya fara abun ga da ya fara awon ga kawai sai shin ka shiga cikin ɗakin wato hala na ita amarya.
Mm. Na fahimce shi. Mm. Mhm.
Da shin ka je shi ka zauna sai bacci ya kwashe su.
Mm. Mhm.
Da bacci shi ka kwashe su can sai mai gida shin ka faɗo gida.
Mhm.
An dawo daga wurin aiki kenan.
Eh, bacci ya kwashe almajiri.
Yana cikin falo mana.
To.
Sai ke cewa sai shi mai gidan yake cewa kai me kake yi a nan?
Mm.
Yace ai love muka gama da amarya yanzu haka ma ta shiga banɗaki za ta yi wanka.
Eh. An samu matsala. An samu matsala.
To shi bai san menene love din ba. Yace ai love muka gama da amarya. Yanzu nan ma kaga ta dan gaji ta shiga ban ɗaki za ta yi wanka, ni kuma na dan gaji ne haka na dan kashin gida a gurin da nake wanka.
Iye. Bacci ya ɗauke yake bacci.
Ba sai an ya ɗau mariki fara dukan almajiri ba.
Eh, a'a to gaskiya ai Malam Zakariya ko kai ne dai na san sai ka dan fara casa shi kafin ka gano me ya faru.
Sosai da gaske. Sai daga can amarya ta ce a'a gashi ga abin da yake mai gida, sannan kuma hankalin mai gida ya dawo.
To.
To gaji abin da ya faru Malam Umar Ariba.
Lalle fa tuni.
Allah zargi.
Wato ni labarin da nake da labari ne na abun mamaki. So da zaka ji mutane suna kokawa a duniyance aikin yi yayi kaɗan, ana waye ba aiki, musamman samari, an yi karatu ba aiki, an yi ba aiki.
Allah sauke. Eh.
To wannan wani abun mamaki ne fara a ƙasar Indiya na wani ma'aikaci da ya fashin zuwa aiki shekara 24
To. To yana cin banza kawai.
yana cin banza daga dai karɓan hutu tun a shekarar 1990 ina jin da biyu ya karɓi hutu.
A'a. Kawai ije shanya baki. Oke, lokacin da na yi auren fari kenan, shekarar ne.
Au to, to kai haƙuri, ashe fa kai dattijo ne, ya kamata ya riƙa girmama ka.
Shekarar da na yi auren fari ba? Ai malam ai ku riƙa girmama mutane saboda
To baba tsoho, mutumin nan daga hutu shi ɗan Indiyan nan ba?
Wannan mutum kenan. O ɗan Indiya naka me ya faru gare shi?
Eh, daga kasan abin da ya sa ban cika son kama suna ba, amma da kan mu uzamin labaran da sunaye.
To ko malam Sani ne ne?
A'a kai Malam Sani kuma ai ba Indiya ba ne.
To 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 to.
Kuma ai kasan in na Malam Sani zan ba da sai dai in ce kai.
To shi kenan. Me ya faru gaba Indiya to?
Eh mana. Ba Indiyan nan daga karɓar hutun aiki shekarar 1992 kawai ai sai yayi tazarci.
Allah sarki. A'a.
Kuma injiniya ne a ma'aikatar kula da wato makamashi harkar samar da wutar lantarki.
To.
Sannan ma kuma ya kai matsayin director office ɗinsa. Ai daga nan sai ya fara kailula in ji 'yan ƙasa.
Allah sarki. Eh.
Ya yi fuska dai kamar zai zo aiki kamar ba zai dawo ba.
Tafa.
Sai aka dan masa gargaɗi, wani ya kamata ka dawo aiki. To kullum a zan dawo ne.
Ba ka Tafa.
Wani lokaci suka yi sake dai shekara 2 wasu masa magana ba.
To, a shekara 2?
Shikenan kawai sai ta zarci. To matsalar shine inda ya gizo ke saƙa a dokar aiki ta Indiya, wadda har Bankin Duniya na kula da harkar aiki da lamunin kuɗi ya rubuta masu nan doka tana nan.
Allah sarki.
Watan ba ƙaramin zunubi ba ne ko kuskure zai sa a kori ma'aikaci. A kaɗa a raya a buga kana nan a ma'aikacinka.
Kana nan.
Yawwa.
Daren daɗin.
Daren daɗin kana nan a ma'aikacinka.
Dole a samu wasa.
To fa in gaya ma mutumin nan ya ci gaba da baccinsa da yau zuwan shi yawo.
Eh.
Kuma da ke kasan duniya na da samun ci gaba.
Sosai da gaske kam.
In dai ba can sama sama an fahimta an daina su koma kuɗi ba.
Eh.
Sai ka je akwatin ajiya na ATM ɗin nan ka ciro kuɗinka in albashi ya faɗo. Ba hannu da hannu ne bale a ce yunwa ka za ta kawo ka.
Sosai da gaske. Sosai, sosai da gaske. Sosai da gaske.
To ana fama dai da haka aka dai rasa yadda za a yi da wannan ma'aikaci har labari ya je kunnen ministan kula da harkar shi makamashi kenan.
Tafa an je gurin ɗungurungun kenan.
To ai a nemo shi a karya dokar ƙasa.
A ɓallata.
A ɓallata kawai.
Tunda ba daga sama ta zo ba.
To ya za ya ɓallata? Eh, kai gwamnan jiha da kai da jihar maƙocinka ku haɗa baki maza ku kun yi ma ƙasa tawaye kan wannan doka.
To.
Eh, suka yi ƙasa ƙasa dai aka karya wannan doka.
Eh.
Sannan aka samu aka kori wannan mutumi daga aiki.
To fa.
Da hujjar cewa ya shekara 24 bai zo aiki ba.
To.
'Yan ƙasa suka fara magana, to ya za a ce mutum dan bai zo aiki ba, ai uzuri ne, ai kaza ka ce, kuma doka bata ce a kori mutum daga aiki ba sai da dalili.
Ah, to nan ba dalili ba ne.
Ce musu to ai mu jiha kaza da jiha kaza yanzu mun ma barranta.
Mun barranta.
Kaga abin har ya fi ƙarfin kwamishinan jiha.
Ba ruwanmu da wannan. Eh.
Abin har ya kai ga babban minista.
Shi ya salam.
To kaga wannan shi ana kuka da rashin aiki a wani waje, shi kuma yana wasa da aiki.
Wannan babban lamari ne kam. Shi kuma nan da nasa sosai kuwa.
To haka dai halin dan adam yake. Wani mawaƙin ƙasa suke cewa in an yi zahi ya ce an yi zahi, in an yi sanyi in bai da aikin yi kuma zaka ji na cewa to ai rashin aikin yi to ya muka iya, sai dai ai wanka a ci hula irin ta Suman Zakariya a bakin dandali.
Musamman kam. Au.
Eh.
Ai ɗan adam ɗin mai wuyar gane halin ne.
Mai wayar gane hali kenan.
Eh.
To ka ji labarin da nake da in ƙara maka wani kafin ka yi ka kuma ka ce cin dambun Bakano da Basakkwace imana.
To shikenan. A ƙara mun, ƙara mun. A.
Shikenan ka a faɗa.
To ai kage ne wannan, masu kallo ma suna ji sun san wannan ƙaharo ake cewa ko menene za ka yi ma Kanawa da to shikenan, shikenan.
To bari in yi sai su yi hukunci. Amma dai ka san abokanan wasa ne.
Ito kuma abokanan wasa sai aka ce a yagi naman su.
Ba ya gan nama ba ce.
To me aka yi?
Ɗazu da ka taɓa kakanni buzaye, har ma ka zo ka taɓa manyan mutanen duniya bare bare duk muka ƙyale ka, kai kuma yanzu ka ce ba za a faɗi gaskiya kana
A ai gaskiya muka faɗa. Radiyallahu anhum to.
ni dai ban ce komi ba.
Ni na faɗa. Allah ya sa Malam Sani baya kusa dai.
To amin.
Ma Sani dai ba babarbare ba ne ko?
Ba zan fa faɗa ma ba. Na fi son siya ci kwala ka duk da shi mai haƙuri ne da yawa.
To Allah tsare. To ka ce in za mu fita daga studio in tattara takalma na riƙe hulata inda daga na samu a yo tsoro ai halak.
Wai duk bakin ka kai matsoraci ne da man Zakariya? To ka riƙa biyo bayana. Ni jarumi ne, an naɗa ni har ma an ban sanda.
To shikenan. To shikenan jaruman jarumai.
To abin da shi ya faru tsakanin wannan Basakwace da wannan Bakano.
Mm. Mm.
Shi Basakwace sai ya taho wajen Bakano bakunta.
To fa.
To aka yi dambu na mutanen Zazzau.
To.
To dambu a'a dan wake ne ko? Aka yi dan wake.
Yo ni na sani.
Ai ni so nake ka bar labarin da ka nake ta kwana kwana amma na ga ba za ka ban ba. To bari dai in faɗa. Aka yi dan wake, Bakano ya tashi ya rangado dan wake da gida ya kawo.
Eh. Mm.
To kai malam Bakano ka san ana muku shaida da wayo.
Mm.
Sai ya dan riƙa haɗa biyu biyu. Shi kuma malam Basakwace da ya ankara karatun sai ya riƙa cika hannu.
Ya san cutarsa za a yi.
Ya riƙa cika hannu yana ci. To da ka san cikin duhu ne.
Eh. Mm.
Bayan an gama sai Bakano yake cewa to dai sai a ma aikin gafara na ɗan riƙa haɗa biyu.
Allah sarki saboda
Sai Basakwace ai ni azana kai dambuna. Ka san yanzu a jikin dambu cika hannu ake, ya ce ai ni azani kai dambuna.
sai an cika hannu. Ya ci cika bakin shi da malam dambu.
Eh, da dambu da ɗan wake dai kai.
Allah sarki.
Sai Bakano ya fahimci dai duk wayan shi.
Kai malam. Allah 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 ƙara Allah ya ƙara dambu daraja da ɗaukaka malam.
Amin amin.
Ai dambu da ɗan wake abubuwa ne muhimmai.
Wato ai da ke ka san ni ni na rayu a bakin ruwa.
Okay.
Na ba fa bakin ruwa irin na aljanu ba.
Shi sa tun da muka ka zo gurin nan sai karnin kifi kake yi. Ashe masucin kifi ne gai.
To labarin masunta nake so in baka suma tsakanin wato Kwarawa da kuma masunta.
To ba ni. A'a. Su ai Kwarawa.
Kwarai da gaske Kwarawa su ne masu yin su da gora.
Ka san gora ai.
Masu hawa kansu su kifa cikin su, daga sun kamo sai su saka a cikin wannan goran nan.
Yawwa, su kifa ciki. Yawwa, eh, ka san su da ƙugiya suke aiki.
Hakika da gaske.
To su kuma masunta raga ɗaya ko kuma ko baka san sunayensu ba.
Masuta su ne masu yi da raga hakika kam. Fatsa. Fatsa.
Fatsa ya ka dawo dangin su ƙugiya kuma dai.
Au.
Wannan ba yara ba ne suke dan jefa guda ɗaya a bakin ruwa in kifin ya ciyo.
Akwai wadda masuta suke amfani da ita mana su je su samu ruwa guda da yake an mata baki haka ya bakuna da yawa, sai su je su watsa ta a cikin ruwa.
Ko dai gora.
Ba gora ba ce.
To na'am.
Ita aba ce wadda yara suke sa haka a mota.
Eh, eh, sai a mata baki da yawa.
Za ga za su yi zare dogo za a samu wanda zai cika ruwa baki ɗaya ma, sai a saka bakunan nata da yawa, sai a zo a watsa ta a ruwa.
Sai a yi su da yawa. To dai su masunta suke aiki da taru wanda ake ja ake takewa.
Ai, me taro kuma?
To ai kaji ko matsalar shi dai taru zare ne na raga, raga ce amma ta zare mai ƙananan huda. In dai kifi ba jariri ba ne, bari in ma da Hausa kakanninku, in ba ɗan fililliki ba ne ba zai fita ba.
Ba zai fita ba. Ina ji.
To ita ma kewaye ruwan ake yi.
Gaskiya dai kam.
Idan aka kewaye sai a koro, a koro, to sai a zo a riƙa ɗagawa.
Allah sarki.
In dai an kewaye duk iya kifin da yake cikin da aka kewaye shi kenan ya kamu.
Ya kamu.
In ana ɗagawan sai a riƙa takewa da ƙafa.
An shiga sijin.
Ana takewa da ƙafa.
Allah sarki.
Ko da za a zo a haɗe, ni in jawo, kai ka tattaro, kai ka ɗago, mu haɗe, to shikenan mun tare kifa a tsakiya.
Eh. A rufe bakin. A rufe bakin.
Kawai sai mu ɗaga sai jirgi.
Eh?
Shikenan, a to shikenan ai.
Nama ya samu.
Ɗaya gan aka jawo tarin nan an yi kuɗi.
Nama ya samu.
To su wa'annan wato masunta a mafi yawansu zaka tadda dai Sokotawa ne ke wannan su. In dai kana Najeriya ka san sun Argungu wanda har shugaban ƙasa yakan je su da ake na shekara-shekara sarakan su nuna bajinta.
Allah sarki. Eh. Allah sarki.
To faɗa da ya ɗan haɗa tsakanin makwaran kwarawan nan da wani masunci guda ɗaya.
Da masuta. To.
To su dai su tara ne wa'annan kwarawa.
A su kwarawa mutum tara.
To aka samu ya ɗan kora su.
A
Ai daga nan da dawo daga rakiyar malam Bahaushe da yake cewa sarkin yawa fi sarkin ƙarfi ba ko da yaushe ba ne.
a
A dabara ai tana ci. Da ya musu buyagi suka gudu, suna zuwa gida sai mati ya ce a halai ya aka kuka dawo war haka?
Shi mati mai gidansu ne kenan.
I sai ice sai ice mati mu tara wani ɗan takara guda ɗaya ya hakunin yami da ƙyar koro mu, da ƙyar koro mu,
Da ƙyar ya koro su kuma da ƙyar suka sha.
da ƙyar koro su. To kaga wannan al'amari haka da haka da haka ku riƙa ma Sakwata biyayya da ladabi da kai girma ku ai ka san biyu ne sai ku buga ta gefe ɗaya ku takura ma Zazzagawa.
Wai da ƙyar ya koro To shi kenan. Mu to ai da yake ka san abin ne ya kewaye mu. Duk yaran namu duk sun mana ƙawanya ake cewa hagu da dama, gaba da baya, duk kun zo kun lallaɓe mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Dole ku riƙa mana abin nan, kuna mana ladabi.
Dole su riƙa muku ladabi.
Ku riƙa mana dai, ku riƙa mana saboda yanayi na abin nan in baka ba za mu.
To da ke dai kuna da manyan masu rawani da sai in ce na yi tawaye amma ba zan yi ba ina nan.
To shine dai. Kama yi ɗin.
To in je labari na gaba ko kuma dai to ba ni naka labarin.
To ka bari in baka wannan mana. Ko zai zaka bani?
A'a.
Na ga bakinka sai mammatsawa ake kamar zaka.
Ga su nan za su fito yanzu ma amma dai ba da naka.
To labarin da nake da shi na wata ita ma amarya ne da mijinta. Sabon aure.
Na'am.
Ai nake faɗa maka. Ka san akwai wani abu da mata suke yi wanda ake ce mace a cuci maza.
To a'a ni sai ka fassara mun.
To gwangwani idan Allah ya sa mace mai kwakwaido ce, ka san kwakwaido irin mara gashi.
Ni tawa ba ni tawa ba ta yi. Na'am.
To za ga yanzu abin da ya zo al'adar mata sai ga an ɗaura gwangwani a kan nan an ture.
Gwangwani fa kace?
Idan aka saka gwangwani sai a nannaɗe kan da shi sai kaga kamar curin gashi ne. Sai a cuce ku ko irin waɗanda ba ku san inda dawan garin ke ba, sai dai kai kaga wagga baiwar Allah bafulatana ce akwai gashi.
To. Eh, lalle a cuci maza. Au kai.
Eh, wagga baiwar Allah bafulatana ce akwai gashi.
In aka samu komai mai zuhudu da shi ba ruwan shi shikenan ko a'a ko ba gaji ko ba komai shi kawai dai.
Bari mana. Eh, marasa wanda ba su da. Eh to ai matsalar dama ko ai da ruwanku da mata da mota ko mutanen Maiduguri ba mu ko ba ruwanmu da mata bare mota.
To shi ko mutanen Kano ba. Ka manta da waƙoƙin masanan adabin Hausa ne.
Wa ya gaya ma?
E, Kano mai mata mai mota.
Eh to ai dan ba ruwanmu da su ne.
Shi to yayi. To ya aka ƙarasa da ita wannan mai a cuci maza?
Ai nake faɗa maka yau aka yi auren nan.
Mhm.
Washe gari sai to babu kuɗi a jikin ango.
Mhm.
Saboda an yi shagulgulan biki kuɗi sun ƙare. Sai ce to amarya da safe kuma za a karya.
Mm, dole ai.
Babu abin da za a abin nan. Sai ce amarya ta so mu je bakin ATM, wannan sundukin da ake ɓoye kuɗi.
Eh.
Yawwa. A je sai mu ciro kuɗi daga nan mu je mu haɗo kayan cefanen da za mu karya ba.
Akwatin ajiya.
Sai ce to shikenan angona. Aka ci ɗauri aka sha irin takalmi irin mai cakwal cakwal ɗin mai ɗan dukan ƙasa.
Eh.
Ka gane ai.
Na'am na fahimta dai.
Aka je bakin ATM. Ango ya saka shi wannan biɗaƙa Wanda take ciro wannan shi ba Katin wanda ake ciro kuɗi da shi.
Wannan, katin ciro kuɗi.
Ai yana sawa, dama ga 'yan sanda a gefe. To ita kuma dama wayar ta cana ce, ka san waya cana akwai ƙara. Kamar an zo yaƙin Uhud haka zaka ji idan aka bugo dididididid, zaka ji kiɗa ya waɗo. Ai ile ko sai kawa ɗaya daga cikin ƙawayen ita wannan amarya sai suka bugo mata. To dama ba waƙa ba ce, kurin kiɗa ne irin wanda yake zuwa cikin, sai ka ji kwakwar kwakwar kwakwar. Ai sai su 'yan sanda sun ji sauti wanda ba ɗabi'a ba na ɗabi'a ba wanda to 'yan sandan da suke cikin suke kusa da gurin da na cikin bankin, ai sai aka fito aka kewaye su, ango da amarya kenan.
Ba a saba. Kusa da wajen kenan banki jikin banki.
Kai, ba mu yadda da ku ba ma. Ba mu yadda da ku ba ma, me kuka zo yi nan? Yace a ni kuɗi na zo zan cira.
Cirewa.
Wannan amarya ta ce jiya aka ɗaura min aure da ita, ta tare da ni, to yau na fito kuma ban da abin da za mu karya, na zo ciran kuɗi. To kai, mu ba mu yadda da ku ba, in ji ba Hada shugaban 'yan sanda.
Sai a caje.
Ba mu yadda da ku ba.
Sai an caje ku.
Sai an caje ku. Aka fara caje shi mijin, ce ni na san ba komai, caje ni. Aka yi searching ɗinsa. Kai, ba ma anan zami ba, sai mun je Caji office, in ji Hausawa, caji office.
Station.
Aka je caji office ɗin nan nake baka batu, Malam Umar Ariba. Ana zuwa aka yi searching ɗinsa, aka duba shi tsabba komai a tare da shi.
Na jin ka Zax.
Ana haka sai aka ce to ke sai sauraki fara da ɗan kwalinki. Ai ana cire wannan ɗan kwalinta sai ga gwangwanin madara ya waɗo tul a cikin caji office. Ana haka, yo shugaban 'yan sanda ba sai i fita ba, fiw, shi kansa an fita yi bar gurin.
Dole.
Sun zaci irin alburushi ne.
Au, Ƙwallo za a ci su.
Sun zaci alburushi ne.
Allah ne ya kare su ba.
Ai nake ga maka shi ango shi shugaban 'yan sanda bai farfaɗo ba sai da isa ta asibiti.
To Malam Zakariya dai shiri yayi daɗi.
To alhamdulillah.
Amma anan zamu naɗe tabarma wannan shiri namu.
Alhamdulillah.
Sai a sati na gaba idan Allah ya kai mu. Masu kallon mu, nan zamu naɗe tabarma wannan shiri namu na Zo Ka Sha Mamaki, shirin da a kullum ke kawo muku abubuwan ban tausayi, ban dariya, ban al'ajabi, nishaɗi.
Masha Allah.
Amma fa ba da niyyar cin zarafin kowa ba ko cin mutuncin sa. A'a, sai dai dan a yi nishaɗi sannan kuma a yi raha. Kafin sati mai zuwa mu kawo muku wani shirin, nake cewa mu kasance lafiya, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Africa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum.
Malam Zakariya.
Malam Umar Arewa.
Malam Zax Aljamilu.
Malam Umar Arewa nan.
حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.